A matsayinka na sabon trader, ko kuwa na ce sabon ɗan crypto, dole ne ka san waɗannan abubuwan guda biyu, spot trading da kuma future trading. Yana da muhimmanci sosai ka san menene spot trading da kuma future trading in dai ka shigo harkan cryptocurrency. Spot trading kamar kai ne ka je kasuwa siyo wani abu, ko kuwa ka je ka sai fili, ka ba da kuɗi a baka fili. Duk lokacin da ka tashi sai da filin nan, ko ya tashi ko ya faɗi, kai dai kana da filin nan, naka ne, za ka siyar a lokacin da ka ga dama. A spot trading kana mallakan abin da ka ba da kuɗi ne aka baka. Wato ka ba da kuɗi an baka abin da ka je ka siya, kaga ya dawo mallakinka kenan. Misali, kai ne ka sai Bitcoin yana dala 60,000, ka sai Bitcoin guda ɗaya a dala 60,000. Daga lokacin da ka ba da kuɗin nan aka baka Bitcoin, wannan Bitcoin ɗin ya dawo mallakinka a spot trading. Sannan kai kake da daman yanda za ka yi da shi. Walau ka ajiye, walau ka siyar, wannan ya rage ga naka. Idan ya tashi ya wuce dala 60,000 ɗin nan ko ya yi ƙasa da dala 60,000, duk wannan dai naka ne. Kai dai Bitcoin guda ɗaya kake da shi, ko ya hau ko ya sauka. Wannan shi ake cewa spot trading. Insha Allahu a bidiyo na gaba zan yi bayanin menene future trading. Idan kun ji daɗin wannan bidiyon, ina neman alfarma don Allah ku min sharing na wannan bidiyon domin wasu ma su gani su ƙaru.